Kun sa shi sunna sai kun ga matsala. Shi yasa malami inda ya taso da biɗa aka kusa shi karantarwa. Wallahi akwai matsala an kun sa shi, to in fara karatu da kujerar ka kusa. Bai gaya maka abin yadda yake. An gane ko? Ba gaya maka abin yadda yake. Wannan biɗa jaraba ce, ba ta bar mutum. Duk yadda za a yi sai kaga yana ɓalla ta kaɗan kaɗan. Duk malaman da kake gani su wanda suke da'awa, wanda suke biɗa da, wallahi in suka zamna sai kaga illa wannan zaman da suka yi na da yana ɗan taɓa su wannan abubuwa. To kaga wannan matsala ce. Ma yanzu kai ka tashi da ka tashi babanka ahli sunna, kai ahli sunna, makaranta ahli sunna, ba ku taɓa zama ba da sunan karatu ga wurin ɗan bida'a. Wannan ba alheri ba ne, sai in ka ɓata shi kawai, ko ba haka ba ne? Amma saboda lalacewa sai ka ga wani yaro ahli sunna ya tura yan bida'a wai koyon fiqhu, wai su fiqhu gare su. Ina fiqhu? In mutum yana da fiqhu, in mutum yana da fiqhu, ya dawo, ya dawo, ya dawo, ya koma tauhidi ma ko ya ai wannan bata ce, wallahi bata ce. Kai ka bace talibul ilmi baka sani ba. Tun yaushe ka bace? Wai ka kai a cikin fiqhu, me zai koya maka cikin fiqhu? Shi da ya bar tauhidi, wani fiqhu gare shi? Ai da ka bar aqida shikenan. Kun ba mu cewa kaman ka ashe, amma dai fi sabilillah akwai bala'i cikin shi, akwai illa baka iya ganewa. Da annan kai malamin ka ne, abin da ya ga maka kai baka yi karatu sai ruwan da ka yarda da shi, ko ba haka ba ne? To a cikin yarda nan ne zai amfani dama ya soka maka wani ra'ayi. Kai sai ka ce a tunda ina da aqida zaka gane, ka gane ni sakaran banza sakaran wani ba gane komi. Ko na taɓa wani ne a nan na ga ana ta dare. Ha, ka gani, na ga dare ta yi ƙarfi. Ka haƙura da malaminka na sunna ko yaya yake, karatun shi ya yi albarka. Ka gane ko? Ba a ɗaukar ilimi sai mutum wanda yake amin. An gane ko? Al'ilmu dinun, fanzur amman ta'khuz dinak. Ilimi addini ne, addini ne, bisa shi ne ilimi, bisa shi ne ake gina addini. To in ka ɗauko rubabban ilimi kenan addinin ka ne? Duk yan bid'a ga da kake ganin su mutanen kirki ne a tabi'ance, a rayuwance. Illa mine ne? Karatun nan ne da aka fara ba su shine yake hana su su meke. Ba mutanen banza ba ne. Wani zai ka zauna da shi, kirki gare shi, komi da komi, za ka gaya mishi yarda ya bi ka. Suna son mu ha a ɓoye. Eh, wallahi suna son ahli sunna a ɓoye, lakin illa wannan karatun da aka kwankwada musu shi shine yake sa su matsala. Sun san kuma abin da ake faɗa sunna suke faɗa gaskiya ne, sun sani, lakin wannan karatun nan shine yake musu aiki, shine yake hana su su karɓi gaskiya. Maski maski a akwai wanda a garin ga wanda ya magana wata rana bakin shi yana kubcewa, ko in ba a bashi ko dala ba ne ko ne yake cewa abin da izalar nan suke faɗi fa gaskiya ne, gaskiya mu kawai dai cuwa-cuwa ce muke, ko ba haka ba? Bakin shi yana faɗi, ko ba haka ba ne? To kaga menene illa? Karatun ne, karatun ya hana shi kuma ya karɓi mi. Amma kai in ba rashin rabo ba ka tattarkawa in kai in ka lada za a baka ko me za a yi? Yadda malaman shi suka karantar da shi da biɗa, kai ma haka zai karanta. Sai ka zo kuma cikin ahli sunna ka zama mana annoba, ka bata mana yara najasa, ko ba haka ba ne? Ilimi kaɗan wurin sunna ya yi ilimi da yawa wurin biɗa. Ba malamin da zai ce ahli sunna ba su, ahli biɗa ba su da ilimi. Suna da ilimi da yawa na fita hankali, lakin ilimin ghaira munazzam, bai da tsari. An gane ko? Bai da tsari, ilimi ne bai da tsari. Waye zai baka ilimi mai tsari? Sai sunna. Duk magana su tsara maka ita ga yadda take, kuma ka shiga gabas baka iya warware. Yan biɗa tanaqudat. Yanzu ka diba aka zo sallah, za a yi sallah da gaugawa yan biɗa, ko ba haka ba? Amma kuma zaman jiran Fatiha ya yi sallah yawa. Tanaqudat ne, ko ba haka ba ne? Da sallar da bara Fatiha, wane ne aka ce ayi? To an bar sallah an kama wani abu. To wanda shine albarkar karatun biɗa. Wallahi mutum ya riƙe malaman sunna shine gaskiya. Ko yaya suke da so ake ne a fiye aljanna, ba yawan ilimi ba ne ake so, ba yawan ilimi ba ne. To akwai su da yawa, Allah dai shirye su. Shi ai su ka san malaman nan na biɗa sun yi sharhi da kyau, sharhi suke yi, ko ba ka ba ne?
Albusharatu bi anna al-haqq la yazulu bil kulliyya kama zala fi ma mada. Albishir akan cewa gaskiya ba ta bacewa gaba ɗaya, kama zala fi ma mada, kamar yadda ta bace wa'ancan. Kasan da annabawa, annabi Nuh da sauransu, sai da ya kai lokacin nan babu komi. Kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu. Me yasa suka saba? Li adam al-ilm, ilmi ya bace, athar na annabawa babu shi. Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa a wancan lokaci sai dai kaga ba Yahude wanda ya bata addinin shi, ko kaga ba Nasare, ko kuma ka gani Larabawa jahilai, babu addini, wani abu na asar na addini babu shi. To wancan abin da ya samu wancan al'umma, ga al'umma ba ya samu. Duk yadda za a yi sai an samu huffaz wa'anda suke riƙe da sunna, duk yadda za a yi. Shi yasa wani a cikin wani kitabu na jarh ta'dil, wani ya zo yake bata wani